Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa, mune muku da kowa fatan alkhairi, mune muku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Da fatan ibadun da za mu yi gaba ɗaya, da na faralla da na sunnoni da na mustahabbai, Allah ya karɓa mana alfarmar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa fuskokinmu da hannuwanmu da farin ciki da dace, albarkacin Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda aka sani ‘yan uwa, a duk Juma'a akwai goron Juma'a da ake. To insha Allahu wannan Juma'ar goron da muke ɗauke da shi, muna ɗauke da goron Juma'a na sirrin bismillah tare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan sirri ‘yan uwa, sirri ne na buɗi da samun kuɗaɗe da neman fatahi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sirri ne mai sauƙi, sauƙaƙe. Ya sauƙaƙe ake wannan sirri insha Allahu ‘yan uwa, kuma in Allah ya so ya yarda za a samu fa'idar wannan sirri ba tare da an sai turare ba ko a wasu abubuwa haka. Insha Allahu wannan dai iya abin da ake nema. Idan an cika wannan sirri sadaka ne. Ya sadaka ne za ka yi duk ran da ka yi. Wannan sirri na bismillah ana yin shi kwana 3 zuwa kwana 7. Insha Allahu Allah zai biya buƙata. Idan mutum yana so Allah ya mai buɗi na alkhairi, ya buɗa mashi hanyoyin samun kuɗaɗe masu yawa, to ko hidima ta tunkaro ya rasa yadda za a yi, to sai ya samu ruwa ya alwala, ya samu kaya masu kyau, ya fesa turare, sai ya samu waje ya zauna ya keɓe shi kaɗai, ba a son hayaniya don ya samu huzuri. Sai ya zauna ya yi istighfari 100, ya salatin Annabi 100, ya yi la ilaha illallahu 100. Idan ya zauna ya gama waɗannan, sai ya karanta bismillah ƙafa 19 gabas, sai ya juya yamma, sai ya bismillah ƙafa 19, sai ya juya kudu, sai ya bismillah ƙafa 19, sai ya juya arewa, sai ya bismillah ƙafa 19. Kaga gabas da yamma, kudu da arewa za a yi sha tara tara. Idan ya yi wannan sai ya kalli sama, sai ya bismillah ƙafa 19. Idan ya yi wannan sai ya kalli ƙasa, sai ya bismillah ƙafa 19. In ya yi wannan sai ya kalli hannun shi na dama, sai ya bismillah ƙafa 19. In ya gama sai ya kalli hannun shi na hagu, sai ya bismillah ƙafa 19. Sannan sai ya kalli ƙafa ita ma sai ya mata bismillah ƙafa 19. Sannan ita ta ƙafa ta dama sai ya kalli kuma ƙafa ta hagu, ita ma ya mata bismillah ƙafa 19. Sai ya kalli wannan abin da duma, sai ya yi bismillah ƙafa 19. Idan ya haɗa, to sai ya cika da salatin Annabi ƙafa 100. Sai ya roƙi Ubangiji adadin buƙatar shi ta kuɗin da yake so, ya gaya ma Allah albarkacin sirrin bismillah da yake ciki da sirrin bi kana ma kana wa bi ya kunu ma ya kunu. Sai ya roƙi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi mashi abin da yake so ya yi mashi. To insha Allahu yana gama sai ya fito, sai ya samu ko nono da suga ko waina da zumuwa ko dabino guda 170 ya raba sadaka wa almajirai. To insha Allahu Allah zai biya buƙatar shi cikin gaggawa bi iznillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.